Bismillahir Rahmanir Rahim. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ke faɗi, kuma faɗinsa shine mafi gaskiyar magana. Yana kashedi tabaraka wa ta'ala, yana cewa kuma kashedi, kada ku kusanci zina. Allah ya tsare mu da zina. Zina ta kasance alfasha ce. Alfasha shine duk wani mugun abu mara kyau wanda yake ɓatacce da Allah ya yi hanin ga aikata shi. Wasa asabila, kuma hanyarsa ta yi muni ƙwarai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mu. Ina yabansa, ina kuma gode masa, sannan ina kuma neman taimakonsa subhanahu wa ta'ala. Ina kuma shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah makaɗaicin sarki, ba shi abokin tarayya, wanda ke faɗi yana shiryarwa zuwa tafarki, kuma kashedi kar ku kusanci alfasha, kar ku kusanci alfasha a bayyane ko a ɓoye. Allah Tabaraka wa ta'ala ya wato tsare mu. Ina kuma shaidawa lalle fiyayyen talikai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana faɗi, in ba ka jin kunya to ka aikata abin da ka ga dama. Ma'ana mara kunya shine mai aikata abin da ya ga dama, babu abin da ke wato tsare shi gabarin wato haka. Don haka to ai kuna ina kuma shaidawa lalle fiyayyen talikai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzansa ne, wanda ke faɗi, in ba ka jin kunya to ka aikata abin da ka ga dama. Allah ka ƙara tsira da aminci gare shi da alayensa da sahabbansa baki da sana ka uwa musulmi, ga fassarar huɗubar mu a yau, in Allah maɗaukakin sarki ya so, za ta kasance ne akan take kamar haka: annobar fyaɗe da kuma masifar zinace-zinace. Allah ya wato tsare mu. ‘Yan uwa musulmi masu daraja, ku zurfafa tunani da hange, zurfafa tunani da kuma hange a cikin faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da yake faɗi, sura ce mai girman daraja da muka saukar, muka kuma farlanta yin aiki da ita, kuma muka saukar cikinta ayoyi bayyanannu, watakila kwa wa'azanta. Namiji mazinaci da mace mazinaciya, in kuka kama su, to kowanne ɗaya daga cikinsu doka ta yi masa horo da bulala 100 in gwagware ne, ba su taɓa wato aure ba. Idan ma'aurata ne, to dokar rajamu ta hau kansu. Idan ba su taɓa wato aure ba, bulala 100. Sa'annan bisa wasu hadisai na Annabi Muhammad da kuma fatawar wasu daga cikin malamai cewa da kuma wato bakuntar da su shekara guda bayan an yi bulala 100, to za a kai su jarin a inda yake wato kamar wanda in anan ne inda yake da sanyi, to sai a kai shi wurin zafi ko a kai su don a yi musu horo. Allah ya tsare mu. Allah ya ce to kashedi, kar wani tausayi wai ya kama ku akan kar ku yi musu horo.
In dai kun kasance kuna ba da gaskiya da Allah da kuma ranar lahira, kuma a samu wasu jama'a wato na muminai su zo su halarci wato horon da za a yi musu. Lallai lallai mazinaci da mazinaciya sun zamanto mutanen banza. Don haka mazinaci bai auren mace sai mace mazinaciya irinsa, lalatacciya irinsa. Hakanan mazinaciya ba mai aurenta sai irinta lalatacce namiji mazinaci. An haramta wannan ga wato muminai. Shi yasa can wani wuri Allah yake faɗi wato mutanen banza masu mugun hali na saƙo na Allah wurin zina, to mata irinsu, to na maza irinsu ne na banza. Maza na gari na mata na gari ne, mata na gari na maza na wato na gari ne. ‘Yan uwa musulmi, wannan yanayi da muke ciki muna kai kawo ne a wato wannan yanayi da kwanuka waɗanda suke masu wahala ƙwarai da gaske. Annoban nan ta corona, Allah ya yi mana, Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu da mugun ji da mugun gani, ya kare mu, ya kare zuriyarmu, ya kare iyalanmu, ya kare dukkan musulmi wanda abin ya taɓa su, Allah ya yi musu, ya kuma ba su lafiya, wanda suka mutu kuma Allah ya gafarta musu. Kwanuka masu wahala matuƙa, annoba ta wannan wato corona ɗin nan wacce ta yi tsanani, sa'an nan taɓarɓarewar harkar tsaro, taɓarɓarewar harkar tsaro musamman a arewacin ƙasar nan, kashe-kashe, zub da jini, sace-sace, garkuwa da wato mutane. Muna wayo Allah, wayo Allah, ina za mu sa kanmu? Kafin mu gama numfasawa kawai sai kuma annobar fyaɗe ta dirkaki al'umma. Allah ya tsare mu. Yanzu wai a ƙasar nan a ce an yi wannan fyaɗe har wurin guda 700 fyaɗe. To matsalar ba wai ma fyaɗe da manyan mata masu shekaru ba, a'a, har waɗanda suke ƙanana, in ba ƙanana ba, har jarirai, ba jarirai ɗin ba ma, har 'yan wata 3 daga ciki. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La hawla wala quwwata illa billah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan uwa musulmi, ta yaya ba za mu kasance cikin bala'i ba madawwami da irin waɗannan mugayen ayyuka, muggan laifi da Allah ke fushi da su subhanahu wa ta'ala? Ta yaya ne ba za mu zamanto cikin bala'i ba? Talauci, masifa, bala'i, cutattaki, kunci ba, ta ina ne, ta yaya ne ba za mu kasance cikin wato haka ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ina kuma daga mun yi kan tarko? Kuma dama Allah ya ce ku ji tsoron fitinar da in ta zo ba wanda suka yi ta kaɗai take shafa ba. Saboda haka yan uwa musulmi, masifar ta kai masifa, kuma lokacin da kuma tsaffi masu tsaffin bariki kuma har da su ciki, tsaffin bariki har da su wurin ɓata ƙananan yara da fyaɗe ɗin nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzon Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana faɗi, idan zina da riba, kuɗin ruwa, suka yi katutu a cikin al'umma, a cikin gari, cikin al'umma suka bayyana, suka yi katutu, to sun jawo kansu azabar Allah. Imamu Tabari shi ya rawaito, hakanan kuma da waninsa. Sannan Al'albani rahimahullah, rahimahumullahu jami'an, Shi kuma ya inganta wannan riwaya. Ku taho har yanzu tare da ni wani hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake cewa wasu nau'i na mutane uku, wasu nau'i na mutane guda uku, tabaraka wa ta'ala bai yi musu magana ta rahama ranar gobe kiyama, bai duban su, bai kallon su da kallo irin na rahama, ko ba zai tsarkake su ba. La ilaha illallah. Mutum uku, ko kun san su waye? Na ɗaya ya ce tsoho mai zina, duk wanda yake ya tsufa, shekarun girma sun kama shi, sa'an nan kuma mazinaci ne, to Allah ba zai masa maganar rahama ba ranar gobe kiyama, ba zai yi masa duba duba irin na rahama ba, kuma ba zai tsarkake shi ba. Tsoho mazinaci, to tsoho wanda ake ganin ai zafin sha'awar mata tafi, in ba masifa ba, zafin sha'awar sai ya kamata ce ta tafi, ko akwai, amma zafi da raɗaɗinta ya kamata a ce ya tafi. Amma yanzu ko ga sunan da yawa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wala Allah kun gani cikin wani bidiyo inda wani tsohon bariki ga furfura ga komai ga yarinyar kuma ta ɗauki ciki, wai ita take bin shi, wai ce wai yana ganin ko ba za ta iya ɗaukansa ba. Wata Allah kun gani ya ce ba za, amma ta matsawa ita suke zuwa. In ka gan shi kai ka ce wani waliyin Allah ne ko dan aljanna. A'udhu billahi, Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Mutum ya zama tsohon najalu, Allah ya tsare. Na biyu shine shugaba makaryaci, sarki makaryaci, shugaba makaryaci, shugaban ku ne amma makaryaci ne, domin babu dalilin da zai sa shugaba ya ƙarya. To yanzu ita ƙaryar ma a wurin shugaban ita ce sana'a. Dukkansu sai wanda Allah ya ji kansa, wallahi makaryata ne. Su share ƙarya, su kira 'yan jarida a hira, su faɗa abin da ba su yi ba kuma su ce sun yi. Waɗannan abubuwa ga shi nan dai kana gani. A ce an kawo tallafi, ba ku ga tallafin ba. Ga shi nan a ce an zuba kuɗin da zai ciyar da ƙasashen wurin talakawan ƙasashen wurin guda 100, kai ko ba abin da ka gani ne. A uzubillahi, shugaba makaryaci, to shi ma Allah ba zai yi magana da shi ta rahama ba ranar gobe kiyama, ba zai kalle shi kallo na rahama ba, kuma ba zai tsarkake shi ba, kuma yana gare shi azaba mai raɗaɗi. Sa'an nan da talaka mai girman kai, to shi ne zai sa girman kai. Wallahi wani talakan a yanzu yadda yake masifar hayakin girman kan da take kansa, wannan ya wadata ma zai ce shi halicci mutane watakila. Dan me talaka zai girman kai? Me yake shi? Babu abin da zai sa ya girman kai. To shi yasa in ya rakito kansa wannan rawanin tsiyar, dama haka masu girman kai suka ce ko ba ka ba, girman kai rawanin tsiya. To Allah ya tsare. To kun ji uku, wannan hadisi Imamu Muslim ne ya wato rawaito shi. Manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana faɗi cewa mazinaci bai yin zina a halin yana zinan yana mumini. Duk lokacin da a'udhu billahi wannan masifa ta afkawa mutum ya kama zina yana yi, imanin zai fita daga cikin shi. Cikin wata riwayar aka ce sai imanin sai tashi ya tsaya sama. Mazinaci ban yin zina yana cikin imani. Mai sata baya yin sata a hali yana imani, shi ma imanin tashi yake. Mashayi bai shan giyar, shi ma yana sha, shi kenan ba zai zamanto cikin imani ba. Wal iyadu billah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya wato kiyashe mu, ya kuma wato tsare mu. Yan uwa musulmi, ya tsaurara horo da hukunci akan alfasha ta zina da fasikanci da waɗannan, sai Maƙiya musulunci suna ta kushe musulunci, suna ta ɓata musulunci don hasala da ƙiyayya. Sai kuma gashi su ne wa akan gaba cewa an kama mai fyaɗe a kashe shi, ko ba wai yau an kama mai fyaɗe a kashe shi. Allah ya yi gaskiya da ya ce Allah shi ne ya sani, ku ba ku sani ba. Kuma Allah yake cewa, shin ku ne mafi sani ko kuma Allah? To in ka ce ina maguda, ina mafaka, ina matsayira, ina warakar take, to maguda ko mafaka na wurin Allah. Allah ce ku koma zuwa ga Allah. Lallai lallai mafaka kuma na gare shi. Ina abin zai warware shi ne mu koma zuwa ga Allah a bisa haske na littafin Allah da kuma wato shiriya ta manzan Allah da kuma bin doka ta Allah. Sannan kuma hukuma sai ta tashi tsayin daka ta tsaya akan ta yi maganin waɗannan wato abubuwa. Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu, Allah ya tsare ɗabi'unmu, Allah ya tsare mutuncinmu, Allah ya kare mu da irin wannan alfasha wanda abin Allah ya jarabe shi musu da shi, Allah ya yi musu, Allah ya yi musu, kuma Allah ya tsare mu, ya tsare ‘ya'yanmu. Saboda haka duk mai ‘ya'ya sai ya kula da su yanzu, mazansu da matansu, kuma duk kusanci ba babu wani annoba ce ta shiga. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhana.